Kuma baya ba zani, baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani, baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani. Baya ba zani. Allah sarkiya yadda ya so haka ne zan gani. Baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani. Baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani. Baya ba zani. Allah sarkiya.
Ya kake jin ƙarfin jikin naka?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara.
Amin. Hannatu, me ya kawo ki gidan nan? Ke wai har yanzu baki san baki samu gurbi a cikin zuciyata ba?
Me yasa kake faɗin irin wannan abu ne masoyi? Me yasa baka da tausayi? Me yasa baka da imani? Kake azabtar da ni da irin waɗannan abubuwa. Ya kake so na yi da raina ne?
Tun wuri ki je ki samu masoyinki. Ni ba masoyinki ba ne. Kar ki ƙara zuwa gidan nan daga yau.
Riƙe min jikin nan da kyau. Kin san kuɗi rayuwa ta ce.
Gaskiya.
Assalamu alaikum. Musaddiq.
Abba. Da sauƙi Abba.
Ah, sannu da zuwa.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Ah, ke ce a gidan? Ai ban sani ba da na zo na taya ki hira. Sannu da zuwa ko? Sannu da zuwa. Yauwa an kawo miki lemu? Su Fatima sun baki ruwa? Ya jikin naka da sauƙi?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yaya?
Sana.
Ga ta nan.
Sannu ku da zuwa.
Ya jiki?
Da sauƙi.
Ina wurin ku?
Lafiya ƙalau sannu.
Lafiya ƙalau.
Fatima, ku shiga ciki ke da ƙawar taki.
Okay.
Eh, ku shiga ciki. Eh, ku je. Musaddiq, ai ka ce kanwar abokinka ce ko? Gare ko?
Eh.
Eh? Yawwa, to masha Allah. Hajiya, an gama abinci? A kawo mata?
Ban sani ba.
Na?
Na ce ban sani ba.
Subhanallah.
Me kika tsaya kina ta kallo na? Ki shiga gida dan Allah ki je ki taya umma aiki da Allah. Haba.
Ni ban gaji da ganin ka ba.
Ba ki gaji da gani na ba? Da Allah mun bar wannan wasan.
Ka ga yayana, Ni dan Allah ma ka yi wa Abba magana auren mu, ba na so in ina jin tsoron kada ya je ya haɗa ka da ƴar abokin shi. Wallahi ba zan iya rayuwa ba.
Kin ga, ni wallahi bana so in kawo Abba wannan maganar tamu domin shi kansa yanzu haka aure ya saka a gaban shi. Kin ga ba zai in kawo mishi magana auren mu ba.
Aure kuma?
Eh, tunda ma ni bai ma san na ma ni da ke, kin ga akwai matsala.
Ba kuma zai aura?
Ki bar wannan maganan. Shi abubuwan da ya saka a gaba kenan yanzu. Kin san sometimes ni Abba na in dai na zo mishi da irin maganganun nan ba wani ma matsala a ciki insha Allah. Manta da wannan magana.
To shikenan, ba damuwa. Ni kam yayana maganar canja gurin sabis ɗin nan.
To, a ba matsala insha Allah, kin gane? Ni kaina ni din ma ba zan je wani wajen ban barki. A insha Allah ko ma ya za a yi zan samu wani abokina in mishi magana akan maganar ki.
Kada fa a je ama kai kaɗai. Ka san me yasa?
A ba damuwa.
Ba na so in tafi ne in bar Umma ita kaɗai a nan. Ba ta da kowa wanda zai kula da ita, ni kaɗai nake da ita ke da ni.
Insha Allah I will do something about it. Kar ki damu. Eh. Ki je ki taya ta aiki dan Allah. Sajida.
Wai ko rana kake ka gaji da ni ne ni kam?
Gon nawa ba korar ki nake ba. Yanzu haka wataƙila tana buƙatar ki a kusa da ita. Da Allah ki je.
To ba za ka mun ba.
Amma gaskiya abin da yake Hajiya bai kamata ba. Sai ka ce wata ƙaramar yarinya daga na ce zan ƙara aure ki ta fushi, ki ta fushi kina kumbure kumbure.
Aune ma, yanzu kai Alhaji ai ka san abin da ya sa na yi shiru na saki raina, ai na yi tunanin alkawarin da ka min tun ina budurwa ko tun ina amarya kai zan ce da ka ce ba za ka yi min kishiya ba. Ashe kai da wani abu a cikin zuciyarka sai yanzu kake shirin yin auren.
Ai ni fa ba alƙawari ne miki ba. Ni abin da na faɗa, na ce duk matan duniya ban ga kamar ki ba. In son samu ne in yi zamana da keke kaɗai. To amma kuma ai Allah ya bani dama in yi aure daga ɗaya zuwa huɗu bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin ga ashe yanzu ke kaɗai ce matata. Dan zan ƙara ta biyu na yi laifi?
Wai in ma yi maka tambaya. Na ce me ka nema a gare ni ka rasa ko kuma wani umarni ka taɓa gaya min na tsallake?
Babu ko ɗaya. Shi aure muƙaddari ne daga Allah. Allah ya nufa in ƙara ki saki ranki. Kuma duk wanda za ta zo gidan nan ke ce uwar gida.
Ni za ka auro wa yarinya sa'ar 'yar ciki na?
To ni a gani na ai ba laifi ba ne. Matuƙar za ta miki ladabi da biyayya. Ke kuma ki ja girmanki. Allah huci zuciyarki.
Ai yanzu yadda ka nuna min halinka akan za ka yi aure ni ma dole ka ga halina akan banni da kirki. Tarbiyyar da na yi a baya ga baki ɗaya zubar da su zan yi kuma ka auro yarinyar mu zuba na gaya maka.
Insha Allah tarbiyyar da babanki da mamanki suka baki har gobe da ita zaki tafi har kabarinki.
Alhaji yadda kake ba yaro ba ni ma ba yarinya ba ce ni babu wani daɗin bakin da zaka min dan zaka yi aure in sun koya min ma na zubar da shi yanzu mu zuba ai ba su za su mun zaman auren ba ni nake yi.
To a dai ba hankali wannan abu an yi an gama insha Allah.
Kai ne zaka ba a hankali tunda kai niyya aure. Bi a hankali shine ka fasa in kuma sai ka yi kai.
Wannan aure a ba zan fasa ba.
To shikenan kar ka fasa mu zuba.
Aure na da Hannatu jazaman ne sai na yi shi.
Ko da uwa Hannatu ne za a yi.
Tare da naki.
Kai ya rage wa mu zuba kai za ka kwana a cikin tashin hankali ka tashi a ciki har sai ka sadu da ka sake ta.
Ai wannan ba abin damuwa ba ne da ki sa a ranki. Ki babbar dama kika samu wanda zaki rama wulakancin da Musaddiq yake miki, amma ki yi tunani.
Kamar ya kenan? Ban gane me kike nufi ba.
Bawan Allah nan kaman karya ya maida ki fa. Ba na tunanin mutumin nan zai sa ki a cikin zuciyarsa, balle ma a ce ya aure ki. Ki yi tunani.
Gaskiya ne, ke ma kin ce wani abu. Amma kina nufin ki ne yanzu na bawa mahaifin shi dama kenan na aure shi?
Tabbas ki ba mahaifin shi dama ya zo ya aure ki. Hakan zai baki daman juya sa ki yadda kika ga dama. Ba shi zai yi ba. Kin ga idan ya aure ki, shi zai baki umarni. Amma yanzu tunda kin auri babansa, ke za ki riƙa ba da umarni a matsayin ki na antinsa.
Allah ko ƙawata?
Eh mana.
Shi sa nake mugun son ki wallahi.
Hello masoyi. Wala ina gida ina wanke kayan dattin mu ne ni da Umma. To, an samu sauƙi ta wani ɓangaren, amma dai har yanzu ban samu yadda nake so ba. Ba na so na nisa da mama, ka sai ita kaɗai ne a nan. Idan na tafi bata da kowa wanda zai kulawa da ita. To, ta gwanda Jigawan ma tunda ya fi kusa da gida. To na gode masoyi, Allah ya saka da alkhairi. Ya biya buƙatu. Na gode sosai. Okay, bye. Umma! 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 Umma!
Wayo Allah Sajida, za ki kashe ni.
Subhanallah, Umma, me yake damun ki?
Ciwon ciki ake ta fama da shi.
Ai ke ce Umma, na yi na yi da ke mu je asibiti a duba me yake damun ki, a duba meye matsalar nan, amma kin ki.
Sajida, ba za ki gane ba. Wannan ciwon cikin a jinin mu yake. Tun ina yan mai tsitsiyar yarinya nake fama da ciwon cikin nan. Har na tsufa na kawo yanzu. Ke ma kina yin wannan ciwon cikin lokaci lokaci.
To Allah ya sauwaƙe.
Idan Allah ya ikonsa, idan lokacin ya Allah zai yaye mana Sajida. Komai kika gani daga Allah ne, ba abin da ya dawwama a rayuwar nan sai ikon Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sajida, na ga farin ciki kike ta yi, me yasa, me ya faru ne?
Eh dama Umma, ya Musaddiq ne ya kira ni akan maganar tafiya na sabis Lagos.
To.
Gaskiya ne ƙawata, kin kawo shawara mai kyau. Bara ma na kira shi.
A'a, hello ranke daɗe. Yau kuma ke ce kika tuna da ni?
Ni ce mana. Menene abin mamaki kuma Alhaji da na kira ka? Sai ka ce wata 'yar gwamna ce ta kira ka?
Ya to ai kin wuce yar Mr. President ma a wurina, ba gwamna ba. Eh, ina fata dai lafiya.
Eh, lafiya ƙalau. Dama na kira ka ne akan maganar da muka yi wancan satin. Da na ce maka idan mun gama yanke shawara zan kira ka. To shine dalilin da yasa yanzu na kira ka.
Ok, to yanzu kin gama shawarar ne?
Eh mana. Na gama Alhaji na. Na yi duba da yadda samarin nan ne yanzu gaskiya ba su san darajar mace ba, ba su kuma fiye riƙe mata da kyau ba. Shi yasa na yanke shawarar cewa na amince zan aure ka. Shi yasa na kirawo ka.
Wayyo.
Lafiya Alhaji? Lafiya ko dai ka fasa auren ne?
A, ni na isa in fasa aurenki?
To shikenan. Zan yi wa mahaifiyata maganan ka. Na san za ta ji daɗin wannan lamarin sosai domin ba ta da wani burin da ya wuce a rayuwanta ta ga ranar aure na.
To.
Da Allah yanzu abin da nake so da ke, ki turo min account number ɗinki.
A'a, account number kuma Alhaji? Me za a yi da ita?
Eh, kawai ina son in tura miki 500,000 na albishir ɗin da kika yi min.
Eh? Alhaji, 500,000?
Aikin ma wuce nan, wannan just so mun taɓa ne hatsin gara a buta. To, ina jira sai na gani.
Kai! Gaskiya ke ƙawata ta amana ce. Daga ba da shawara har mun kama gara a hannu.
To da bakin tsayin sanya ba?
Kai kai kai, Musaddiq zai gane kuran shi. Yanzu za a fara wasa.
Yanzu aka fara.
Kai kai.